Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim wa sallim. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna farkon nan ba ƙarshen nan ba tsakiyar nan ba, muna fata alheri kuma da gina fata alheri musamman na ƙasashe daban-daban kamar irin su Nijar, Libya, kamar Chad, wani ƙasar Saudi Afirka, Burkina Faso, Najeriya, Algeria, Tanzania, Algeria, sauran mutane, sauran ƙasashe masu mana fata alheri. To yau muna ɗauke da asirin buɗewar ƙwaƙwalwar yara. Idan kana da yaro yana da taurin karatu, ko kuma kai kanka kana da taurin riƙe abu, ko kana karatu ne ko karatun boko ko na addini, kai kowane me kake karanta a duniya, wannan asiri ne na buɗe ƙwaƙwalwa. Nan take Allah zai buɗe ma ƙwaƙwalwarka nan take, musamman a cikin sauƙi. Insha Allah rabbi, wannan asirin na buɗewar ƙwaƙwalwar yara da manya da kowa da kowa. In dai mutum dai ana gaya ma abu ba ka riƙewa, to wannan abu ne wanda Allah zai kafe ma abu. Da zarar an faɗa shi kenan, magana ta ƙare kawai. Allah ya riƙe ma shi ba mantuwa har abada insha Allah rabbi. To insha masu biyo wannan shafi na mai idan yau ka fara kallon bidiyon mu, za ka iya danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa saboda sauƙi sabon asiri za ku riƙa samu kai tsaye daga wannan shafi na mai albarka, to ɗan gatan Malam TV. Wannan asiri ne yadda ake asirin buɗewar ƙwaƙwalwa, asirin buɗewar ƙwaƙwalwa nan take a cikin sauƙi. Mujarrabi, muna tura saƙonni daga ƙasashe daban-daban, jihohi daban-daban, garuruwa daban-daban insha Allah rabbi, mutanen mu na faɗin duniya baki ɗaya.